Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'awatihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd, ‘yan uwa masu kallon mu daga wannan gidan TV mai albarka, Sunna TV, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan shiri namu na Halin Mutum Jarinsa, wanda galibi za ku ga ana gayyato ni in zama bakon shiri, yau ni ne mai gayyata. Yau huhuna na goro na tanada na gayyato wanda yake gayyata ta, shine babban amini na Dr. Abdulrahman Sani Yaqub, wanda muke ce masa mai anguwa a masallacin Makka. Allah Ubangiji ya amsa masa aikin nan da yake yi.
Amin ya rabbal alamin.
Allah Ubangiji ya albarkace shi.
Amin.
Wanda na zaɓa mana abubuwan da za mu tattauna a kai shine haƙoƙi na ma'aikata. Ma'aikaci da yake aiki, aikin gwamnati ne, aiki ne na ƙarfi ƙarƙashin wani, aiki ne na shago, wani jinga aka bashi, a kansa za mu tattauna mu faɗi abin da Allah Ubangiji ya sauwaƙe mana. Ni sunana Umar Garba Dokaji, wanda ni ne zan jagoranci wannan shiri insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ina ƙara yi wa amini na, abokina sallama: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, galibin tattaunawarmu muna tattauna ne kan ɗabi'u na gari. Daga topic na wannan shiri ɗin ya iya haskawa kai tsaye menene muke manufa, shine halin mutum jarinsa. Hali ai ba banda hali mummuna ke da ana nufin halaye nagari na mutane jari ne a gare su tun daga duniya, za su samu ribar su a lahira, Ubangiji ya ba su sakamako mai yawa. Muka ce haƙoƙin ma'aikata. Lallai addinin Musulunci, kamar yadda muka faɗa a tattaunawa na bai, addini ne na kyautatawa, addini ne na rahama, addini ne na girmamawa. A kullum Musulunci yana gaya mana al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Hannun da zai taimaka ya fi wanda aka taimakawa. Kenan nan yanzu mutum biyu ne, kai ma da ake baka, kai ƙoƙari ka ga ka zama mafi alkhairi ne. In an baka, ka je ka bayar. In ka karɓa, ka je ka bayar. Kai kuma kai ƙoƙari ma ya zama ba kai ake bawa ba, kai ne kake bayarwa. To addini ne na karamci, addini ne na ɗabi'u masu kyau. Sannan addinin Musulunci yana nisantar da jama'arsa da mabiyansa daga makaskantan ɗabi'u, daga makaskantan halaye, ko kuma abin da aboki na Dr. Abdulrahman yake yawan faɗa, daga karanta. Ka zan mai karanta. Musulunci yana nisantar da mutane daga wannan da kuma ɗabi'u munana. Ya Ubangiji, muna roƙonka Allah ka kiyaye mana ɗabi'unmu.
Amin.
Duk abin da zai nuna karantar mu da ƙasƙancin mu, Allah Ubangiji ka tsare mu gaba ɗayan mu.
Amin.
Sannan Musulunci kullum yana ɗaga mu'amalolinsa ne ta yadda ƙauna za ta ke shiga cikin zukatan mutane. Haka ba za ta faru ba sai lokacin da zan kyautata maka, sai lokacin da zan baka haƙƙinka, sai lokacin da haƙƙinka da ba ta guna ya maƙale ba ma ni in je in nemo maka kai, sai lokacin da haƙƙinka zan maka ƙari a kansa. Ka cancanci 5, in baka 10. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama wannan ita ce ɗabi'a tasa sallallahu alaihi wasallam. Ko bashi ka karɓa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka dawo masa da dubunsa 10, Annabi ya iya cewa to karɓi 2000 kai ma ka taɓa a ciki. A lokacin da ka ba wa Annabi bashi ta 10,000, in ya tashi dawo maka da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam a ganin damansa zai iya cewa ga ma ƙari na yi maka. Wannan shine ɗabi'u na gari na Musulunci. Musulunci yana gyara zukata, yana haskaka zukata, yana gyara mu'amala na bayin Allah. Shi yasa ya hana zalunci, shi yasa ya hana musu, shi yasa ya hana ƙyashi, shi yasa ya hana hasada, domin dukkan abubuwa ne da za su sa mu ke yanke alkhairinmu tsakanin junanmu. Babin haƙoƙi babi ne mai albarka, babi ne mai faɗi, babi ne da yake faɗaɗuwa, wanda da mun samu wannan babin an yi aiki da shi yadda ya kamata, wallahi halayen da muke ciki ba za a shiga ba. Shugaba yana sama yana tunanin na ƙasansa duk alkhairin da zai samu, in zai samu 10, yana tunanin 9 ya tafi shi ya riƙe ɗaya. Na ƙasa da shi in ya samu taran nan yana tunanin ya riƙe 8, ya riƙe ɗaya, ya miƙa 8. Inda haka muke a kullum, abin da shugaba yake so shi zai so na ƙasansa, da al'ummar mu ba haka take ba. In kun duba, akwai ƙasashen da ba ma musulunci suke da shi ba, amma da ke sun ɗauki wannan karantarwa ta musulunci, Sai suka zauna lafiya, ba su da tashin hankali, ba su da hayaniyoyi masu yawa. Tabbas ba za ka samu sauƙi da rahama ba sai ka yi wa na ƙasanka rahama. Daga nan gaban ne zan dawo kan dokta. Akwai wasu ayoyi na Ƙur'ani kamar yadda Allah yake cewa jaza'an wifaqan, malamai suna cewa jaza'u min jinsil amal, kamar da ake cewa irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Muna so dokta ya dan ba mu dan kaman gabatarwa na shiga wannan topic din game da wannan harkin ma'aikata din. Lalle fa in ka kyautata musu, ka mutunta su, ba a su kaiwa ba, akan ga kaiwa. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika wannan maudu'i, wannan topic din, topic mai muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda muna buƙatar sa a koda yaushe. Ma'aikaci yana buƙatar wannan topic din a wurin aikinsa, uwar gida kina buƙatar wannan a cikin gidanki, jagora a ko ina ne yana buƙatar wannan a inda yake jagoranci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa yadda kake mu'amala haka za a yi maka, yadda ka auna haka za a auna maka. Kuma kamar yadda na saba faɗi a cikin shirye-shiryen da suka gabata can, al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu tabaraka ta'ala yana cewa Allah tabaraka ta'ala yana mu'amala da bayinsa ne kwatankwacin yadda bayin suke mu'amala da sauran mutane.
Amin. Amin. Na'am.
Idan ka tausaya musu, Allah ya tausaya maka. Idan ka ba su, Allah ya baka. Idan kai musu kasawa da tsanani, Allah wato shine tsananin da rashin tausayi, to Allah tabaraka ta'ala kai ma sai ya tsananta maka.
Ne kasawa? Na'am. Subhanallah.
Idan ka yalwata, Allah ya yalwata maka. Idan ka tsuke musu, Allah ya tsuke maka. Haka al'amuran suke tafiya. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala yake tausayin masu tausayi. Ya tabbata a hadisin da malamanmu suke rawaito shi bil isnadi bil wai ana ce mishi al musalsal bil awwaliya, cewa kowane malami zai ce wannan hadisin ya fara saurara wurin malaminsa, shine al isnadul musalsal bil awwaliya.
Insha Allah.
In ya kawo sai ce huwa awwalu hadithin sami'tuhu, ni ma na rawaito wannan hadisin a wurin malamaina, kuma shine hadisin da na fara ji a wurin su.
Insha Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman, yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama.
Allahu akbar. Na'am.
Wato masu tausayi. To mai tausayi shine Allah tabaraka ta'ala, wanda ya sanya ma kanshi suna mai tausayi, mai jin kai, shine ar-Rahman. Allah ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yarhamu man fil ard, ku ji tausayin wa'inda suke bayan ƙasa, mutane ne, dabbobi ne, duk wanda suke bayan ƙasa ku tausaya musu.
Na'am.
Yarhamkum man fi sama, sakamakon da wanda ke sama shine Allah zai muku, shine ya tausaya muku. Kuma ya ce yarhamu man fil ard, bai taƙaita ba, wanda ke bayan ƙasa kawai ku ji tausayin su, ku yi musu rahama. Allah tabaraka ta'ala yake sama zai muku rahama.
Balle wanda suke ƙarƙashin ku kamar ma'aikata.
Yawa, ma'aikatanku, ‘ya'yanku, wa'inda duka matanku, duka kai hatta dabbobin gidanka da makwabtanka, duk wanda ke bayan ƙasa ka tausaya mishi, musamman in ka fi shi.
Mata. Da makwabta.
Kar ka zama mai takalmin ƙarfe, mai taka kowa.
Na'am.
Kai ma Allah tabaraka ta'ala zai iya taka ka.
Na'am.
Saboda haka Allah tabaraka ta'ala yana son
Ce irhamu man fil ardi in Ehe.
yarhamkum man fi sama. Ku yi wato ku ji tausayi wanda suke bayan ƙasa, wanda ke sama zai tausaya muku.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Farko wannan duk da
Kai mutane ka ji tausayi.
Allah Eh.
Can kuma Allah kai kuma ya tausaya maka. Allahu
Kuma ya tabbata Allah tabaraka ta'ala a ƙarshen ayan ƙarshe a cikin suratul An-Nahl yana cewa inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun.
Na'am.
Allah tabaraka ta'ala yana tare da wanda suka ji tsoron shi, suka kiyaye dokokin shi, kuma suke kyautatawa mutane. Allah tabaraka ta'ala yana tare da su, zai taimake su, zai musu jagoranci, zai kuma ɗora su akan daidai.
Na'am.
Saboda haka wannan kamar yadda ka zaɓa mana wannan maudu'i cewa wato ka biya haƙoƙin masu maka aiki. Farko ina jin mun yi bayani akan wanda suke aiki a ƙarƙashin ka, za ka mu'amalance su.
Na'am.
Ka mu'amalance su da girmamawa.
To dokta, kafin mu je yadda za a mu'amalance su, tunda muna maganan a kyautata musu, a mutunta su, a kimanta su, la'alla mai sauraro ya san dai wannan ka abu ne mai falala, sai dai ya kauce. Ko akwai wata uquba ga wanda ya danne musu haƙƙinsu? Akwai hadisin Abdullahi bin Unais, Wanda yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yuhsharun nasu yawmal qiyama, za a tashi mutane ranar tashin alkiyama, ko kuma za a tashi da bayi ranar tashin alkiyama, suna ba kaya a jikinsu, ba takalmi, kuma loba. Wani hadisi yake ce, wani waje ma aka ce buhman, ba ko sisi tattare da su, ba komai, babu komai tattare da su. Za a kira su da sauti, Ubangiji zai kira su da sauti, kowa ya ji, na kusa da nesa sai ya ji. Allah da kansa zai ce ni ne mai mulkin yau, ni ne mai mulki, ni ne Ubangiji. Ba wanda zai shiga aljanna in dai yana da haƙƙin wani a hannunsa. Zai menene ahadin minan nari an yadkhula nara wa lahu inda ahadin min ahli aljannati haqqun hatta aqusahu minhu. Allah zai ce babu wanda zai shiga aljanna matuƙar akwai Yawa, hatta wuta, hatta wuta, har sai an karɓi wannan haƙƙi din da ka tauye wa mutane, da ka ƙi basu.
Wuta ma tukunna.
Wannan hadisin ina so ko za a bi mana shi, ya zama an tsoratar da mutane su san girman al'amarin na wanda wasu suna ƙarƙashin ka, ka tauye musu haƙƙinsu, ko kuma ka ƙi bari haƙƙin nasu ya iso, ko kuma kana da haƙƙin ka tafi ka je ka nemo musu nasu, tunda kai shugaba, ai kai aka ɗora in ya makale ma ka je ka nemo. To sai zama na wasu ma sai ya zo sai ka ji ba haka ba. Ma'aikatan mu a jeji, malam, an tura su wai su za su ba da tsaro, amma sai a yi wata 3 allowance na tsaro ɗin bai zo ba, kuma an san wanda ya daƙile, kuma an san wanda za a iya tuntuɓa ya sako, in ya sako kuma a ƙi bari. Ko za a fito mana da wannan hadisi ɗin?
Farko,
Na'am.
wajibi ka gode ma Allah.
Sannan me ingancin hadisin kuma? Na'am.
Farko dai wajibi ka gode ma Allah da ka sami kanka a kan matsayin da kake.
Na'am.
Kai ba kai ka zaɓi kanka ka zama yadda kake ba.
Ka zama Allahu
Su kuma da suka zama a ƙarƙashin ka ba su ma ba sun zaɓi haka suka zaɓi kansu su zama haka ba. Allah tabaraka ta'ala cikin hikimarsa da yadda ya rarraba abu, kuma ya ce menene, mun ɗaukaka wasu Yawa, mun ɗaukaka wasu akan wasu ne da ya takhidha ba'dhum ba'dan sukhriyan wa rahmatu rabbika khairu mimma yajma'un.
Ba'dhum ala ba'din darajat.
Allah ya ce mun ɗaukaka wasu akan wasu ne saboda a samu wato rayuwa ta yi balance, ta rinka tafiya daidai, a samu ma'aikata, a samu wanda suke son ma'aikata. Yanzu duk mun kasance dukan mu wadatattu ne, ban bukatan ka baka buƙata ta. Amma idan Allah tabaraka ta'ala ya ɗora wani akan wani, za a samu balance. Kai da kake ƙasa kana da buƙata ta, zan biya ka, zan baka abin da zaka rufa maka kanka asiri.
Ni kuma ina da buƙatar ka.
Ni ma ina da buƙatar ka saboda ina buƙatar aikin ka.
Ba zan iya aikin da kake
Ba zan iya abin da kake yi ba. To haka Allah tabaraka ta'ala ya shirya al'amuran.
Allah.
Saboda haka lokacin da ka samu kanka a sama, kai ne shugaba a wani wuri ko a ina ne ma, ka ji tsoron Allah kuma ka san Allah tabaraka ta'ala zai tambaye ka. Kuma Allah tabaraka ta'ala baya barin haƙƙi. Idan abu nashi ne, haƙƙin shi ne zai iya bari, amma kaga haƙƙin bayi Allah baya bari. Ya tabbata a hadisin da al-Imam Ahmad ya ruwaito, al-Imam Al-Bukhari ya ruwaito shi amma ba a sahih ba, a cikin littafin Al-Adab Al-Mufrad, daga Abdullah bin Unais yake cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yuhsharu an-nasu yawmal qiyamati, za a tashi mutane, za a tashi bayi ran tashi alkiyama gaba ɗaya uratan, suna tsirara. Aisha ta ce ranar za a yi kallo, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mata ina, ai ba ka da lokacin ma, kuma ba ka tunanin ma ba zai zo maka cikin tashin hankalin da ake ciki. Din ka ga wannan da wane tsirara, ina ba wannan. La ilaha illallah, Allah ka aminta da mu ran tashin alkiyama. Ghurlan da loba ba kaciya, buhman ba su ɗauke da komi, ba su tare da komi, matalauta ba komi tare da su. Sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wa ma buhman, me ba ma'anan buhman? Kamar yadda na fassara, laysa ma'ahum shay, ba komi tare da su, ba shi tare da komi, ba shi tare da kowa. Yunadihim bi sautin yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qarub. Allah zai kira su, zai kira bayi da sauti, wanda yake kusa da wanda yake nisa haka za su ji sautin.
Allahu akbar.
Wani kira zai musu? Zai ce anil malik. Shirye da suka gabata mun yi magana akan sifar Allah ta mulki, Ta rububiyya, cewa shine sarki mai sarauta kuma shi ya mallaki komi.
Ta rububiyya.
Ana dayyan, sannan kuma shine addayyan. Addayyan wato shine daga cikin ma'anan addayyan, wato mai biyan Wato hukuk, mai biyan haƙoƙin bayi ga bayi.
Ba zai bari a zalunci ba sai an yi hukunci.
Ba zai bari ba.
Allahu akbar.
Yawa, sai ce wala yanbaghi li ahadin min ahli nari an yadkhula an-nara wa lahu inda ahadin min ahli jannati haqqun hatta qusahu min.
Allahu akbar.
Yan wuta fa, ka kalli adalcin Allah tabaraka ta'ala, dan wuta bai kamata yawa Dan wuta bai kamata ya shiga wutansa ba alhali a cikin yan aljanna akwai wanda ya zalunce shi, akwai haƙƙin shi a wurin wani ɗan aljanna.
Yana da haƙƙinsa a wajen ɗan aljanna. Akwai wanda ya zalunce Allah.
To sai an karɓa a wurin ɗan aljannan fa, sai an karɓi haƙƙin. Kuma ran tashi alƙiyama, ya jama'atul khair, ran tashi alƙiyama in aka ce haƙƙi, ba wai in ka ci dukiyar mutum dukiyar za a biya ba, la, a ran tashi alƙiyama bil hasanat ne wa sayyi'at. Kyawawan ayyuka ne da su ake mutajara a wannan ranar, da su ake musanya a wannan ranar, kyawawan ayyuka da munana.
Haka.
Saboda haka za a ɗebo kyawawan ayyukansa a ba wanda ya zalunta. Idan sun ƙare, a ɗibo munanan ayyukan wancan a lafta ma wanda ya zaluncin. Kamar yadda ya tabbata a wani hadisi daban, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, kun san fallasashe? Sai suka ce, al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Sahabbai suka ce, ai mu fallasashe a cikin mu shi ne wanda bai tara kuɗi ba, ba shi da kuɗi kuma ba kaya a hannunsa.
Ba Kadara.
Ba komi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, a'a, fallasashe na gari, cikakken fallasashe shine wanda zai zo ran tashi alƙiyama ga sallah, ga zakka, ga azumi, ga sallan dare, ga ayyukan alkhairi kala kala, kamar a wata ruwayan kamar duwatsu manya manya, amma sai a zo a same shi ya zagi wancan, ya yi ma wancan ƙazafi, ya yi gulman wane, ya ci haƙƙin wanci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗiba daga cikin kyawun ayyukan shi duk a raba musu.
Subhanallah.
Hatta idan fanat hasanatu, idan kyawawan ayyukan shi sun ƙare kuma ba a gama biyan haƙƙi da ke kan shi ba, sai a ɗebo munanan ayyukansu kuma a lafta mishi, saboda dai dole sai an yi sakamako a ran tashi alƙiyama, ba zalunci. Allah ce la zulmal yau, ba zalunci.
Duk Ma'aikata, shugaban ma'aikata da ya taɓa haƙƙinsu ya ƙi iso ba ko kuma ya ƙi je ya nemo musu, ya makale.
Duka. Duka. Duka sai an sai an bi kadi kuma sai an ba da haƙƙi.
Subhanallah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai a ja shi ta fuskan shi a yi wuta da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man kanat lahu inda akhihi mazlama falyatahallalhu minha qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Duk wanda a tsakanin shi da dan uwansa akwai wani zalunci, akwai wani rashin jituwa, akwai wani abu, to yi ƙoƙari su sasanta kafin ran tashi alkiyama ta zo. Ranan babu taro babu sisi.
Jayyid.
Da munanan ayyuka da kyawawa za a yi wannan, za a biya mutane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
dan wuta in akwai haƙƙin sa a wajen dan To dan aljanna fa?
dan aljanna sai an kwata A hannun dan aljanna an ba dan wutan nan. Wala yanbaghi li ahadin min ahli aljannati an yadkhula aljannata wala ahadin min ahli an-nari indahu haqqun hatta yaqussahu minhu hatta al-latma.
Allah. Inna lillahi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai kamata ga dan aljanna ya shiga aljanna alhali akwai haƙƙinsa a wurin wani dan wuta, sai na kwaci wannan haƙƙin na bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta latma, kai ko da mari ne kawai, ba mari ba, ko da mummunan ido kawai ka harare shi, ka yi mishi kallon cutarwa.
Ina wanda zai taɓa kuɗin yan fansho, ala gafarta malam, wasu hawan jinin su duk su mutu.
Wa'innan Ya tanadi abin da zai gaya ma Allah.
kuma yana da iko. La ilaha.
Wallahi Allah ba zai taɓa bari ba. Allah tabaraka ta'ala ba kuma zai taɓa yafewa ba.
In dai hararen ido, hararen ido sai an yi ta, ina ga wanda zai kashe mutane saboda kuɗin pension su?
Allah tabaraka ta'ala wallahi ba zai bari ba.
Allahu akbar.
Ba zai taɓa bari ba. Kuma shi ya sa ma aka kawo wannan hadithin hatta latma, ko da mari ne. To ba mari ba, wanda ka mari rayuwar shi gaba ɗaya fa, ka hana shi ci, ka hana shi sha, al'amuransa sun tsaya cik, iyalai sun shiga cikin kakanika yi, an kora yara a makaranta, kaya ya matsa mishi rayuwa, hawan jinin shi ya tashi ya mutu, kai ka kashe shi.
Wanda Ga iyalai
Kaga Allah ba zai bari ba. Sai sahabbai suka ce, qulna wa kaifa wa inna ma na'ti Allah azza wa jalla uratan ghurlan buhman. Sai suka ce, to ya Rasulullah, ya haka zai kasance?
Ta yaya Kuma ka ce ba mu da komai.
Ta yaya za a biya haƙoƙi? Ta yaya za a biya haƙoƙin nan alhali a ran tashi alƙiyama za mu taso, za mu zo tsirara, za mu zo ko babu takalma, babu kaya a hannunmu, babu kuɗi, babu komi tare da mu? Ta yaya Za a biya haƙoƙin nan? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bil hasanati was sayyi'at, ai da kyawawa da munana za a biya, da kyawawa da munana za a biya. Saboda haka wajibi ne a kanmu, yan uwa masu albarka, musamman wa'inda aka ɗora a kan wa'insu ma'aikata, a gidanka ne ko a wurin ma'aikata ne ko a ina ne, ka ji tsoron Allah, ko a kasuwa ko a ina ne, ka ji tsoron Allah, in dai haƙƙi ne ka biya.
Na'am.
Na saba cewa kuma ina yawan cewa hatta a cikin wa'innan shirye-shiryen da muke kawowa cewa haƙƙi tsakaninka da Ubangijinka wallahi mai sauƙi ne. Shi Allah halim ne, yana kuma ya yafewa. Yanzu duk taɓargazan da ka yi, in dai ka tuba cikakkiyar tuba da gaske, Allah zai yafe maka, zai gafarta maka. Amma kaga haƙƙi, Allah bai barin haƙƙi. Haƙƙin wasu baya bari, sai ya kwata, dole sai ya kwata ya ba wanda ka zalunta. Saboda haka yan uwa masu albarka, mu kiyaye da haƙoƙin mutane, mu kiyaye da zaluntar mutane, saboda ba shi da wanda zai kai ƙara, ba wanda zai wato kai makara ka zalunce shi. Ka sani cewa kamar yadda na faɗi tun a farkon shirin nan, yadda ka mu'amalanci mutane musamman na ƙasa da kai, haka Allah zai mu'amalance ka.
Dokta, har yanzu dai muna ta tattaunawa kan tsoratarwa da shari'a take yi game da wannan zalunce-zalunce, wanda tashin hankali ma hadisin da ka kawo ya ce har ɗan mari, mari da za a yi ɗanɗa ko nuna yatsa ko mummunan kallo, sai yi hisabi ranar tashin alkiyama.
Na'am. Na'am.
Ya za mu yi a ƙara faɗaɗa shi kamar hadisin da'watul mazlum la turat da kuma hadisin ƙudusi inni haramtu zulma ala nafsi, ko za a ƙara mana akan wannan dan a ƙara fito da?
Farko kamar yadda ka kawo, Allah tabaraka ta'ala ya
Shin wannan addu'an kuma ko mummunan abu ya roƙa akan wanda ya zalunce shi nan duka zai ji?
Sosai.
Na'am.
Kamar yadda ka faɗi, Allah tabaraka ta'ala a cikin alhadisul qudsi yana cewa na haramta zalunci a kaina. Yake cewa shi ya haramta zalunci a kan shi, kuma ya sanya zalunci ya zama harama tsakaninmu.
Shi wane ne?
In ji Allah tabaraka ta'ala.
Allah.
Ya ce haka, don haka ku zalunci juna, ka ku zalunci juna. Kuma ya tabbata a hadisi ba guda ɗaya ba, hadisai da yawa da riwayoyi kala-kala cewa Allah tabaraka ta'ala yana amsan addu'ar wanda aka zalunta. A wata riwayan Allah tabaraka ta'ala yake ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu shamaki tsakaninta ga Allah tabaraka ta'ala, nan da nan za ta yi sama. In dai wanda ka zalunta ne, to nan da nan za ta yi sama. Allah tabaraka ta'ala zai buɗe mata ƙofofin sama gaba ɗaya, yana cewa na rantse wa izzati wa jalali, na rantse da girmana da buwayata, la'ansurannak, zan taimake ka walau ba da hin, ko ba yanzu ba, ko ba yanzu ba.
Wannan addu'an ta keɓanta ga in an zalunci musulmi ne kaɗai?
A'a, ai shari'a don kun samu bambancin addini, shari'a ba ta yadda ka zalunci musulmi ba, Ba ta yadda ka zalunci wanda ba musulmi ba.
Wanda ba musulmi ba.
Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana cewa la tadlimanna idza ma kunta muqtadiran fa dhulmu akhiruhu ya'tika bin nadmi tanamu aynaka wal madlumu muntabihun yaɗu alayk wa aynu Allahi lam tanami.
Allah.
La tadlimanna idza ma kunta muqtadiran, kar ka yi zalunci in dai har kana da iko, kada ka ci haƙƙin wani ka zalunce shi, saboda ƙarshen zalunci yana zuwa yana kawo maka nadama. Sai ce idanuwanka suna bacci, amma wanda ka zalunta yana nan idan shi biyu. Kai ka zalunce shi, ka manta ka zalunce shi, ka je ka kwanta ka hangala baki girma ko addu'an bacci ba kai ba, ka hangala baki kana bacci kana minshari, shi kuma idan shi biyu yana sallah yana addu'a, kuma Allah baya bacci, yana roƙon wanda baya bacci, yana addu'a yana cewa Allah ka bi mun haƙƙina, wani ya zalunce ni, Allah ka bi mun haƙƙin shi, kuma Allah ka bi mun haƙƙina. Allah tabaraka ta'ala baya bacci, kuma ya rantse da girman shi da buwayar shi cewa lalle zai taimaki wanda aka zalunta ko ba yanzu ba. Saboda haka in ka yi zalunci ka ce a to kowaye.
Da musulmi da kafi da wanda Kowa ka zalunta.
Wai ka ce wai to ai Allah baya karɓan addu'an su, wallahi izgili ne, ka kuji ƙarshen ka.
Wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din. Kafirai ne kuma Allah ya amsa musu.
Ya amsa musu. Kafirai ne. Abinda malam yake son ya ce, kar ka tunanin wai to ai Allah tabaraka ta'ala ce wa ma du'aul kafirin ila fi dalal, wai su kafirai ai addu'an su ba a karɓa. A'a, banda zalunci. Wallahi ka zalunci kowaye, ko ba musulmi ba ne, ce Allah ya saka mu, wallahi sai Allah ya saka masa, kuma Allah tabaraka ta'ala ba zai taɓa bari ba. Allah ba zai taɓa bari ba. Saboda aka mu kiyaye zalunci.
Allahu akbar. To Masu kallon mu da sauraron mu, mun ga yadda dokta ya yi zuba kuma yana ta ƙoƙarin ya ɗan shiga wani abu daban, ƙari akan abubuwan da yake ta faɗa, sai kuma ga lokacin nan yana ta hararen mu. Muna muku fatan alkhairi, muna addu'a ta alkhairi. Allah Ubangiji ya sa waɗannan abubuwa da muka ji mu ne farkon wanda za mu fara amfanuwa da su da aikata su, sannan duka mu samu tarayya a wajen aikata, kuma Allah Ubangiji mana tarayya a lada.
Amin.
Kar a manta, ni ne mai goron gayyata wanda na gayyato ɗan uwana, amini na, Dr. Abdulrahman Sani Yakubu Zaria, wanda mai anguwa ne a cikin masallacin Banka, Allah ya kara masa daraja. Ni ɗan uwanku Umar Garba Dokaji daga garin Gombe nake muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a tattaunawa na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.